To masu kallon mu, daga wannan saƙon da muka ji na Salisu Muhammad wanda ke zaune a garin Daura, sannan kuma zan miƙa ku filin liyafa wanda gidan talabijin nan na Arewa 24 yake shirya wa ma'aikatansa, musamman waɗanda aka shekarar da aka haife su ta kewayo. Wannan watan ma ya shirya wa wasu ma'aikatansa irin wannan liyafa. Domin ganin yadda liyafa ta gudana, ku biyo mu.
Who is celebrating? Ni ne. Ɗan matsa kai, ɗan matsa, hannunka zai ci. Ba kai a ciki. Mu ne. Sai waye, sai waye?
April. April. April.
Where's Baba?
Nomazi Mark BFD Arewa 24. Nomazi Mark BFD Arewa 24.
Idan za ku kunna TV ku, sai ku kama wannan tashar wanda kowa ke so, Arewa 24. Idan za ku kunna TV ku, sai ku kama wannan tashar wanda kowa ke so, Arewa 24. An kafa wannan tashar don ilimantarwa, don nishaɗantarwa da kuma
Kowa ya ciyar da kowa.
Mu Arewa anan mun danno, ku matasa ku tashi ku kunno TV ta Arewa 24, kar ku motsa, ku zauna ku kallo. Ilmantarwa mun kawo, faɗakarwa duk mun kawo, da nishaɗantar mun kawo. Kar ku zauna a bar ku a baya, abubuwa suna zuwa, stay tuned. Documentary yana zuwa, stay tuned. Ga fina-finai suna zuwa, stay tuned. Hip hop, hip hop race, stay tuned. Kai da mu da kowa a na ikole dama ku ce da mu 24. Nomis G Mark B FD.
Yo ho ho ho. Arewa 24, matasa ne. Arewa 24 iyaye.
Ya labari?
Abakar, mu je to. Okay. Bala.
Ni
Kai, me haka ne? Ai, okay, Nas, hold on.
Muna cikin
Two celebrants at the same time.
Da Allah ya nuna mana bikin haihuwar mu Arewa.
Gaskiya ne.
Muna fatan Allah ya sa nan gaba mu yi shekaru masu yawa kuma masu amfani da imani, ba da kafirci ba.
Masha Allah.
Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka.
Eh, ni ma ina ƙara tsokaci na a cikin wannan bayani. Ina murna cewa wannan na ga wannan rana da farin ciki da kuma annashuwa. Eh, ina ƙara godiya da ma'aikatan Arewa 24 da muka celebrating wannan birthday ɗin tare. Kamar yadda kuka ga Ahmad Gulu, shi ma gashi nan da abin birthday ɗin a fuskar shi. Masha Allah.
Kamar da kuke gani, kowa lillika mun aka yi saboda na fi kowa farin jini a gidan nan. Za ka ce birthday ina kowa murna yake. To muna roƙon Allah.
Wa alhamdulillah zan ce, tunda ranar birthday ne ya zagayo, kuma dai duk da dai ni ba fan in celebrating birthday ba ce ba gaskiya, amma dai kuma abu ne wanda mutum zai ji daɗi, at least ranar haihuwar shi ta zagayo, shi maybe shekarar da baka yi zaton ma Allah zai sa ka gani ba, alhamdulillah gashi nan ka gani. Ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Allah ya nuna mana wasu shekarun nan gaba, duk da yake ma dai na girme ka, Mahmud, amma Allah ya nuna mana wasu shekarun nan gaba insha Allahu cikin rai da ƙoshin lafiya. Ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah.
Na ji daɗi ƙwarai da yadda mutane suka taya ni farin ciki a wannan lokaci, ko in ce a wannan rana, a daidai lokacin da ake celebrating ko ake murnar zagayowar shekarar haihuwata. Kuma babu shakka da yawan mutane sun ji daɗin yin hakan domin su san cewa lallai muna tare da mutane a waje guda wanda suke kuma yana tunatarwa da cewa wannan shekarunsa kaza ko kuma wannan ya kai lokaci kaza, kuma a taya murna a tare gaba ɗaya. Babu shakka ba ni kaɗai ba, dukkanmu da muka shiga cikin wannan biki na yau, kowannenmu ya ji daɗi, kuma duk tambayar da kai masa zai nuna maka cewa ƙwarai da gaske ya ji daɗi. Sannan su kansu wanda suka taya murnar, su kansu sun ji daɗin a su halarci wannan rana, a ce da su aka yi wannan murna ta zagayowar shekarar haihuwarmu. Babu shakka mun gode wa mutane ƙwarai da gaske da abokan aiki da kuma a shi gidan, wato ainihin management da suke shirya wannan, kusan ce duk wata sai an yi. Idan dai ba an samu akasi ba, sai kuma a haɗa wata 2 a lokaci guda. Babu shakka gidan yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, ba kuma na jin akwai wata ma'aikata ko wata ƙungiya ko wata masana'anta da suke yin irin wannan, a ce duk watan duniya suna zaƙulowa, suna lalubowa daga cikin ma'aikatansu, su tabbatar cewa da wane da wane da wance da wance da wance a lokacin a kwance ranar haihuwarsu za ta zagayo a cikin wata kaza a rana kaza. Wato ba wannan ɓangaren ma mahimmanci, wato yana nuna cewa lalle a ma'aikatar da kake aiki ta yadda cewa kai ma'aikacinta ne kuma kai ɗanta ne,